Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Sanye yake da waɗansu irin t-shirt da trouser masu azabar kyau waɗanda suka dace da jikinsa. Suka kuma bayyanar da ƙwarjininsa, haiba gami da kyawun surarsa da na jikinsa. Kyakkyawar fuskarsa sanye da wani glass mai duhu da ya sake ƙawata adon shi ya kuma ƙara masa kwarjini, wanda yakan yi amfani da shi lokaci zuwa lokaci idan ya so yin hakan ko kuma miskilancinsa ya motsa. Ƙafafunsa cikin wani haɗaɗɗen takalmi boots, motar shi na fake daga gaban shi kaɗan, da alama fita zai yi. Wayarsa ɗaya na a kunnensa, ɗaya kuma yana danne-danne da ita. Ma'abocin amsa waya ne, da wahala ka same shi ba kan waya ba, wanda kusan fiye da rabinta yana yi ne kan abin da ya shafi aikinsa. Dab da shi mai adaidaita sahu ya sauke su, sai da gabansu duka ya faɗi, musamman Zahra da ta soma gyara yafan mayafinta sanda suka haɗa idanu da shi. Yayin da ya kau da kai kamar bai lura da su ba, yana ci gaba da amsa wayarsa. A gaggauce ta amshi canjinta sannan ta biyo bayan Salma zuwa hanyar gate ɗin gidan. "Barka da yamma, Salma," ta ɗan rusuna kanta tana gaida shi, sai ita ma ta motsa bakinta kamar ta gaida shi tana mintsinan Salma. So ta yi kawai ta basar su wuce tunda waya yake amsawa. Gaida shin tana ganin kamar calling attention ɗinsa ne a kansu. Hannu kawai ya ɗaga musu ba tare da ya dube su ba. Tuni Zara ta zagaye ta wuce Salma ta yi gaba zuwa cikin gidan tana murna da bai ce komai ba. Sai dai kafin sa kai ga shigewa ta jiyo sautin dakakkiyar muryarsa mai cike da kwarjini irin ta soja. Ya ce, "Ke, zo nan." Kasa waiwayawa ta yi, sai Salma ce ta nuna kanta. "Ni?" Banza ya mata yana latsa wayarsa. Hakan ya sa ta waiwaya tana yi wa Zahra inkiya akan ta je da ita ake. Tilas tunda su biyu ne a wajen ya sanya ta nufar inda yake tsaye. Daga can gefensa ta tsaya tana motsa bakinta, cikin ranta tana faɗin, "Allah ka raba mu da masifa da jaraba. Allah ka haɗa shi wannan mutumin ya koma inda ya fito, ya je can ga ƙarancin baƙin ran shi, ya ƙaraci baƙin ran shi a can." Tambayar da ya jeho mata kan mayafin jikinta ya katse duka tunaninta. Ta soma bin jikinta da kallo kafin ta gama nazarin abin da ya ce ya sake faɗin, "Idan ba su gaya miki ba, ni da kaina zan gaya miki. Daga yau, kin ji me na ce?" Kai ta gyaɗa kawai sannan ya sake cewa, "Daga yau sai yau, kada na sake ganin ki da mayafi irin wannan na jikinki. Ba zan tsawaita bayani ba, amma idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Daga haka ya soma takawa yana yin gaba, hannunsa ɗaya soke a aljihun wandonsa. Miƙewa ta yi da sauri tana gunaguni ƙasa-ƙasa ta yadda ba zai jiyo ta ba. Tana shiga ta ga Salma tsaye jikin gate. Da sauri ta isko ta tana cewa, "Ba dai bai dai miki komai ba ko? Ni fa gaskiya na soma ƙosawa da halinsa fi sabilillahi. Ya yi ta ba mu doka da oda kamar an ce masa a barak ake ko a filin daga. Shi kenan a gidan nan ba ka da damar sakewa kamar a sansanin ba da horon sojoji." Dariya Salma ta saki har da riƙe ciki. "Ke ce son rayuwar 'yancin naki ne ya yi yawa. Hala shi ya sa duk yawan ƙorafinki ya fi namu. To a prison muke da za mu dinga rayuwa haka? Allah na kusa fara murje idanuna ina masa musu." Dariyar Salma ɗin ta ɗazu irin ta ɗazu ta yi. "Ke ma kin san mafarki kike, amma dama za ki gwada wallahi." Ita kanta sai ta yi murmushi ya suɓuce saman fuskarta duk da yanayin ɓacin ran da take.
Hakan nan bata shirya wa hakan ba. To muguwa, ya azabta ni kina gefe ko haƙuri ba za ki ba mu ba. Lallai. Zahra suka hango na tahowa cikin shigarta ta koyaushe hijabi mai hannu, hankali take tafiya. Ta ɗan janyo hijabin kaɗan ya ɗan rufe mata rabin fuska. Loba yaya ina zuwa haka? Loba yaya ina zuwa haka? Salma ta faɗa cikin salon tsokana. Murmushi mai sanyi ta ɗan saki. Hakan nan muryarta da sanyi ta ce asibiti zan je. Waye ba lafiya? In ji Zara tana dubanta, sai da ta ɗan dafe kanta kaɗan sannan ta ce ni ce wallahi, ciwon kai ne ke damuna tun jiya. Ke kaɗai za ki ko na zo na raka ki? Yauwa da kin taimake ni kuwa, tare da ya Haidar zamu. Ni kuma kunya fita mu biyu nake ji, banda ya matsanta ma da sai gobe kawai na hau a daidaita ta kai ni ta dawo da ni. Baki Salma ta wangale. Ka ga shugabannin masoya, sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya, amma wannan rakiyar ta fi ƙarfin Salamatu. Waiwayawa ta yi ga Zahra. To takwara, ke taimaka don Allah. Fuska ta yatsuna ta nuna kanta. Ni? Allah sutura buƙi, in ji kishiyar mai doro. Idan kin ganni a lahira kai ni aka yi, yanzu ya gama ci min mutunci. Yanzu ya gama ci min mutunci da a dawo lafiya. Murmushi Zahra ta yi tana kama baki. Na gode da cin fuskar da kuke min. Allah babu komai, wata rana sai na rama duka akan mazajenku. Har yanzu kun kasa fahimtar yayanku, amma ina da yaƙinin wataran idan kuka yi aure za ku fahimce shi kamar yadda su Anty Asiya suka gane shi kaɗan kaɗan yanzu. Kuma gaba za ku gane cewa he is the best and the most kindly gentleman in the world. Dariya sosai suka sanya Zahra ta ce ke kam ai dole ki yabe shi, ai masoyi bai da laifi sam a rayuwar masoyinsa. Ta nan kam ban ga laifinki ba. Daga haka ta yi gaba abinta. Dab da za su shige sassan Hajiya suka ci karo da Hafsat. Kun dawo kenan. Mun ɗan tsaya ma da ya Zahra tana ta koɗa masoyinta, wai asibitin ya Haidar zai kai ta, take neman ɗan rakiya. Wa zai je? Salma ta faɗa tana kama haɓa. A haba don Allah, ai ko bari na je na mata rakiya. Daga haka ta yi gaba da sauri. Zahra ta bi ta da kallo tana son hana ta, amma tuni ta yi gaba. Dole ta batta ta wuce sassan Hajiya. Salma ta wuce nasu sassan tana son ta fara watsa ruwa sannan ta kai wa mamanta saƙon da Abban Gwammajan ya bata ta kawo mata. Tana tsaye tana gaya wa Hajiya ta dawo sai ga Hafsat ta shigo. Kallo ɗaya ta yi mata ta sheƙe da dariya. Allah ya ƙara, hala an tallo ƙeyarki ne. Cikin fuskar takaici ta bata amsa tana miƙewa saman kujerar Hajjan inda ƙeyata ma ya tallo kawai da sauƙi. Yarfa ne kawai gaban Abu Sufyan abokinsa. Dariya sosai Zahra ta sha har da buga ƙafa ta sama ta samu abin tsokana. Bata ƙyale ta ba har sai da ta yunƙura ta kai mata dundu sannan ta wuce ɗakinta da gudu. Hajja na musu addu'ar shiriya. Cikin kwanakin hutunta ta yi hutunta kamar yadda ta saba cikin ahalinta, sai dai abu ɗaya da ya mata tarnaƙi a wannan hutun ya kuma zame mata baƙon lamari wanda bata saba da shi ba, shine rashin samun cikakken lokaci daga wajen Nuruddin. Duk wasu ƙa'idoji na ya Haidar da matsinsa sam bai dame ta ba kamar yadda take samun rashin cikakken lokaci tare da Nuruddin ɗin. Ko da yaushe cikin bashi uzuri take a karan kanta. Ba ta son ko ɗaya zuciyarta ta tuhume shi tunda a da ba haka yake yi ba. Kwanaki 3 duka-duka suka rage hutunsu ya ƙare su koma makaranta.
Ana ta mata shirye-shiryen komawa makaranta kamar kowane lokaci. Hakan nan ita ma ta haɗa kusan duk abin da ta san za ta tafi da shi. Sai dai duk wani abu da take yi jikinta a sanyaye yake saboda taɓarɓarewar tarayyarta da Nuruddin, wanda har yanzu bata san dalili ba, bata san me ya kawo hakan ba. Ba ta minti 10 cikakke ba da wannan tunanin a ranta ba. Hakan ya jawo raguwar walwala da karsashinta. Da yammacin ranar suna sassan Abba Babba. Ɗan malele suka haɗa. Nadiya na kicin ɗin tana musu. Mama na ta mitar su yi su gama za a ɗora abincin dare. Sauran na zaune a falo suna hira. Hafsat na yi wa Zahra kitson komawa makaranta. Duk wannan hirar da ake, Zahra na jin su. Rabin tunaninta yana kan Nuruddin, wanda a baya duk lokaci irin wannan da take gab da komawa makaranta ba sa rabo da yin waya. Hakan nan bai gajiya da aiko mata da siyayya na abubuwan ƙwalama don tsarabar komawar. Duka ba wannan ne ya dame ta ba, kamar rashin jinsa da kuma rashin samun kulawarsa a gare ta. Kamar baya duk sanda ta masa ƙorafi yakan ba ta lokaci yana rarrashinta kan cewa busy ne ya yi masa yawa. Ta masa uzuri, yana son ya kammala ne komai zai daidaita in sha Allah. Da yadda yake lallaman nata ya ɗan sanya take samun relief kaɗan. Suna tsaka da kitson wayar ta da ke tsakiyar cinyarta ta ɗauki ringing. Tuni ta gane wayar saboda kiɗa na musamman ta saka masa. Dan ƙwace kanta ta yi daga hannun Hafsat cikin hanzari tana cewa ina zuwa, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin su Hafsat. A gyare kuma a tsaftace ɗakin yake kamar yadda kusan dukkansu haka aka horar da su. Sannan muhimmancin tsafta, duk da girman gidan da girman kowane sashi, amma zai wuya ka shiga ka tadda ƙazanta. Salma ce kawai a ɗakin, da alama ita ma waya take, sai ta samu gefen katifar ta zauna tana amsa wayar. Ta ji daɗin kiran da don bata tsammace shi ba a lokacin. Kusan minti 30 suka ɗauka suna waya kafin su yi sallama ta koma wajensu. Hafsat ta tadda an gama ɗan malele, ita kaɗai ake jira. Hannunta kawai ta ɗauraye ta zauna suka soma ci suna hira. Sun kusa rabi mai da yaji ya ƙare, don haka Zahran ta miƙe da plate ɗin a hannunta tana cewa bari na ƙaro mana. Momi da ke zaune a falon ta ce ehem, wannan ɗan malelen kawai kun tarke shi ne don ku cinye wa mutane yaji. Idan an ce ku daka kuma ku dinga guduwa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Za mu daka Momi, bari mu ƙoshi dai, suka faɗa. Ɗan malele ne baya tafiya sosai idan babu yaji, cewar Zahra da ta doshi kicin da babban tire ɗin a hannunta. Tana sanya ƙafarta cikin kicin ɗin babu zato ba tsammani ta ci karo da shi sanda yake ƙoƙarin fita ita kuma tana yunƙurin shiga. Gaba ɗaya farantin hannun nata ne ya kife tun daga gaban rigar shi zuwa saman ƙafafunsa, duka ɗan malelen ya masa ado gaban riga da takalminsa. Dukkansu suka ja baya shi da ita. Kallon jikin nasa ya soma yi daga sama har ƙasa. Zallar ɓacin rai yana bayyane saman fuskar da idanunsa, yayin da ita ma tsoro ya ɗarsu a ranta saboda ba ƙaramin aika-aika ta yi masa ba. Farar shirt da ash ɗin trouser, jikinsa gaba ɗaya manja ya sauya musu kama. To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba na wannan littafi da muke karanta muku, wato Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Insha Allahu za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi, amma idan yanzu aka fara karanta wannan littafi ko aka fara jinsa, to a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo to zai zo.